Zantattukansa suka tashi daga wajen kabarin suka komo, suka ba da labari abin 11 nan da sauransu duka.
Lord, my heart is yours. You rescued my soul from darkness into light. Your love is never fail. Uba, na miƙa zuciyata domin ka cece ni daga duhu zuwa haske. Ƙaunarka ba ta kasawa. Zuciyata naka ne, zuciyata naka ne, zuciyata naka ne, yabo naka ne. Lord, my heart is yours.
Kai wane ne? Ubangiji yana magana da wani da yamma safen nan, yana ce zuciyarka, zuciyarka, watakila zuciyarka ka ajiye shi daban. Ka mika wannan zuciya ga Ubangiji, ka mika wannan kuka ga Ubangiji, ka mika komai ga Ubangiji da safen nan, domin idan ka bashi ya iya riƙe maka, ya iya tallafe ka, ya iya bishe ka, zai bi da kai. Yara na sun yi waƙa suka ce zuciyarsu sun mika ma Ubangiji. Ina so ka ce, Ubangiji, yaran nan ba za su zarce a cikin tafiyar nan ba, a cikin sunan Yesu. Kai wannan addu'a ka ce, Ubangiji, ‘ya'yan nan da suka furta daga ce zuciyarsu suna bege su ta gare su, Ubangiji, kada su zarce, ba za su zarce a cikin rayuwa ba, ba za su zarce ba. Maketeli mako shekate. Thank you, Lord. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. A inda muka karanta Zabura 118, za mu yi addu'a domin yaran nan. Aya 19 ya ce, a buɗe mani kofofin adalci, in shiga cikinsu, in yi godiya ga Ubangiji. Za ka buɗe bakinka, za ka yi addu'a domin ‘ya'yanka. Aka ce, Ubangiji, ka buɗe musu kofofin adalci, ka buɗe musu kofofin nasara, ka buɗe musu kofofin da suke buƙata. Ikkilisiya, ina so in ji muryanka kana addu'a domin yaran nan. Aka ce, Ubangiji, yaran nan kamar da suka furta, ka buɗe musu kofofin adalci, ka buɗe musu, ka ba su. The Bible says in Psalm 118 verse 19, children, listen. The Bible says that, "Oh God, let the gate be open, gate of righteousness be open. I will enter into them." That means ba ɗaya ba da adalci, amma duk abin da ya ƙunshi adalci yaran nan za su shiga ciki. Abin da ya ƙunshi adalci za ku shiga, abin da ya ƙunshi albarka da nasara za ku shiga a cikin sunan Yesu. Magabci ba zai yi kirari a kanku ba. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Za mu yi addu'a guda ɗaya domin su. Za mu ce, Ubangiji, muna roke ka, bari iko Ubangiji, yanzu ka aiko mana da ikonka, ka nuna ma yaran nan ikonka, ka nuna musu hanyar nasararka a cikin sunan Yesu. Ina so kai wannan addu'a. Ubangiji, wa'innan ‘ya'ya ka ba su iko nasara, ka ba su iko da suke buƙata a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Za ka yi addu'a ka ce, a cikin wannan ƙarshen zamani, yaran nan ba za su zama abinci a hannun magabci ba. Ka yi addu'a ka furta ka ce yaran nan ba za su zama abinci a hannun magabci ba. Magabci ba zai cinye su ba. Shirin magabci ba zai nasara a kansu ba. Baba, magabci, rekaba shakata, magabci ba zai zama abin cinye yaran nan ba. ‘Ya'yan nan ba za su zama abin aiki a hannun magabci ba a ta kowane fanni. Makete lebroko shekete. ‘Ya'yan nan za ka agaje su, za ka agaje su. Ba za su fada hannun magabci ta kowane fanni ba. Ba za a yi amfani da su ba. Ba za a more su a hanyar da ba da kyau ba. Ba za a more su a hanyar da ba na adalci ba. Baba, yaran nan za ka agaje su, za ka shinke su, za ka taimake su. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Ubangiji, mun gode maka. Mun gode maka domin yaran nan. Sun furta tun daga jariri. Muna roke bar hannunka ya bayyana a kansu. Bar hannun Ubangiji mai adalci ya zauna a kansu. Bar ka shinke su, ka kare su. Ba za su zama abinci a hannun magabci ba a cikin sunan Yesu. Magabci ba za ya more su ta kowane fannin rayuwa na magabci ba a cikin sunan Yesu. Kamar yadda suka furta haka za su tashi da tsoronka da kaunarka. Za su zama fitila a gun da suka zama, za su zama haske a inda suka zauna. Ubangiji, za ka buɗe musu kofofin albarka, za ka buɗe musu kofofin adalci. Abin da ya ƙunshi hanyar tseren rayuwa na ikkilisiya, Ubangiji, za ka buɗe musu rayuwansu zuwa ga aljanna, za ka taimake su. Mun gode domin ka ji kuma ka ansa. A cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Children, go back to your place. May God